الرحيم. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث الرسول بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara godiya ga mahalicci maƙagi Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin ƙur'anin Allah mai girma bayan lokaci mai tsawo da muka ɗauka na hutun azumi. Muna roƙon Allah Ta'ala ibadun da muka gabatar Allah ka sa karɓaɓɓi na, inda mun kai kurakurai Allah ka yahi muna, inda mun ka kasa Allah ka cika mana, inda mun kai daidai Allah ka karɓa mana. Allah ka yarda da muwa, ka aminta da muwa. Wannan shekara da muka shiga ta wannan Ramadana, Ubangiji Allah ka sa muna cikin bayinka 'yantattu, yardaddu, amintattu a wajenka, waɗanda hushinka baya da kansu. Abin da ya rage mun daga sauran rayuka, Allah ka sanya mai albarka. Wanda mun ka gabatar, Allah ya sa karɓaɓɓi ne. Da izinin Allah Ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsiri kamar da muka saba a kowace wannan rana ta Alhamis, wanda muke gabatar tafsiri a wannan masallaci mai albarka. Muna roƙon Allah Ta'ala sai ya mu haɗu mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuba-tubai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwar mu da gamon mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin wannan tafsiri na Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, Allah shi masa kube da rahma da shi da duka magabata masu imani. Mu da an raye, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makoman mu. Allah ya taimake mu. A karatun da ya gabata muna Suratul Nisa cikin ya Allah Ta'ala mu aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 57. A yau muna 18 ga watan 4, 2024, wanda ya daidai da 9 ga watan Shawwal, watan 10, 1445. Zama fara wannan karatu na wannan tafsiri na 99.
A wannan sura zama na 15, da yarda Allah ta'ala za mu tashi aya ta 58. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا.
Allah tabaraka wa ta'ala yana kira ga masu imani a wannan aya amanoni da Allah ya ba su na kowane ɓangare na amana. Amana ta tsakaninka da Ubangijinka, da amana ta tsakaninka da iyalinka, da amana ta tsakaninka da 'ya'yanka, da ita ma mata amana tsakaninta da abokan zama ko da mijinta, amana tsakanin maƙauta, tsakanin al'umma baki ɗaya, tsakanin amana ta magana da ta aiki. Allah yana kira ga masu imani su tsara wannan amana. Wannan aya malamai suka ce ta sauka ne bayan hijirar bayan cin annabi da yawa Makka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan ya ci Makka, dama a garin Makka al'adar su tsohuwa tun kafin musulunci, akwai gidan da an ka keɓance da aje makullin ƙaba da kula da ɗakin ƙaba. Su wannan gida asalin lokacin da aka gida wannan ɗaki tsakanin annabi Ibrahim da ɗanin annabi Ismail, makulli ya kasance ga hannun Ismail alaihi salam, yana nan ga hannunsa har bayan ya rasu kuma ga ɗiyansa. To sai aka samu wata ƙabila da aka ce Majur, suka kwaci wannan da ƙarhi suka tai da wannan makulli. Daga baya wata ƙabila Khuza'a su kuma suka ansa wannan makulli, sai suka mai sai ga jikan ɗaya daga cikin jikokin annabi Ismail alaihi salam, ana kira ne Kusai. To daga nan babban ɗan shi wannan Kusai ana kira ne Abduddar, sai makullin ya zauna ga hannun Abduddar. To sai ya tashi dukkan zuriya Abduddar suke ajiye wannan gida cikin 'ya'yan annabi, zuriyoyin jikokin annabi Ismail alaihi salam. Idan wannan ya ɗaga cikin zuriya wannan gida, a ɗauki mutum guda a bashi ajiye makulli, tun annabi Ismail har zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga ai da su da annabi Muhammad da sau duka asalin kaka guda ne, amma dai sai dai gida ya bambanta. To bayan annabi ya ci Makka, sai ya nemi a ba da makulli. A wannan lokaci yana ga Usman bin Talha, sai ya ƙi ba da makulli. Kamar da kisa take bayarwa, sai na Ali ya amsa da ƙarfi ga hannunsa, ya buɗe ma annabi sallallahu alaihi wasallam ƙaba. Annabi ya shiga ya yi nahila raka'a biyu cikin ƙaba, ba cikin masallacin kawai ba. Baya ya yi nahila raka'a biyu, a ƙara abin da ake yi, sai Abbas yake cewa a bashi makulli hiriki. To sai ga aya daga Ubangiji Allah ta'ala yana umurtar ma'aikinsa, inna Allah ya amurukum an tu'addul amanat. Allah yana umurtar ku ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ku bayar da amanoni ila ahliha, zuwa ga masu ita. Amana ku a Makka, amana ku ƴaƴan annabi Isma'ila, ba gidan kowa ka riko ne ba, gidan Abduldar, gidan Qusay, cikin gidan Abduldar, gidan Qusay suke riƙon wannan gidan Kaaba, a mai she shiga inda an ka anso shi. Don haka sai na Aliyu sai mai da wannan makulli zuwa ga shi Usman bin Talha, sai ce kai da ka an sai shiga hannuna da ƙarhi, kuma yanzu ka mai da shiya da salama. Sai karanta mai abin da Allah ya ce. Sai ce Allah ya saukar da wannan aya yanzu, ya ce yanzu Allah ya saukar da ita Cewa a mai da amana inda take, gidanku adda amana riƙon makullin ga abaku abinku. Daga nan annabi ya ce makulli ya tabbata ga wannan zuriya har iyakar rai, sai dai babu an satai ga hannun sai a zalimi. To wannan da Usman ya ji hakan ga da ya ƙi musulunta, sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Saboda ya gano musulunci ba ana ƙiya da shi ba ne, dan inda ƙiya na da wani abu ba a yi a sake mai su a shi. Shi na Allah yake cewa ku bayar da amana ga masu ita. Wannan amana ta masu ita ta shahi kowace irin amana, duk da ta sauka ga wannan magana, amma dukkan amana da an ka baka ta ajiya, ta kuɗi, ko ta magana, ko ta wani aiki, ta komai aka baka amana, ba sai mutum ya ce amana na baka ba. Wannan takarari na da mutum ya ce aje mun kuɗi, cewa wai na baka amana, ai bai kuta su ba. Da mutum ya baka ɗace riƙe min, ba sai ya ce amana na baka ba. Ka san wannan cewa amana hawa ne bar mu a banga. Wannan kalmar da ce amana takarari na yi, ai kwaɗo ko abu ya baka amana ta baka. Da mutum ya ce wani zo ka jiya, cikin mutane ya keɓance da Allah wani zo ka jiya, bai tsaya cikin mutane ya faɗi ba, ba sai ya ce na baka amana ba maganar ga. Daga nan maganar nan amana ta. Da mutum ya bugo ma waya yana magana da kai, amana ta faɗa maka, kuma a sani ne daga kai daga shi sai kai kuka magana. Da ka sa hands free wani na ji wanda ba kai ba, ka ci amana. Domin shi yanzu a sani ne da wa ka magana kai kadai. Sa hands free sai faɗa mai, to wani magana gar da haka faɗi tare da su wani nake, kuma zan sa hands free don su sani. Ka gan ya san abin da ya faɗi duka ya san abin da shi. Amma irin yadda suka yi su hands free, saura na ji, kila ma gayyar waɗanda aka wani ƙulle-ƙulle na tare da suwa, ko waɗanda aka ƙulle sirri na ga suwa, ko waɗanda aka heka wa wasu maganganu a kansu, wannan ka ci amana. Allah ta'ala ya sa mu gane. Allah ce ku bayar da amana ga masu ita. Wa idza hakamtum bainan nasi, in za ku hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl. Kuma Allah yana kira ga bayu ku yi hukunci da adalci. Menene adalci? Littafin Allah da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba inda za a hukunta bayu da adalci in ba littafin Allah ba sunan manzon Allah. Duk wani hukuncin da za ka yi saɓanin Ƙur'ani da littafin da sunan manzon Allah zalunci ne. Adalci yana littafin Allah da sunan ma'aikin Allah. Duk abin da ya kauce musu ko menene shi ya, duk yadda zamani ya ƙawata shi, ko yanayi, ko daɗin rayuwa, ko kuma son ranka ya gwada ma wannan abin shi adadi, ƙarya ne. Ba adalci sai littafin Allah. Dukkan abin da ya sa littafin Allah zalunci ne. Allah ce inna Allah ni'ma ma ya'izukum bihi, ma da abin ga da Allah yake muku wa'azi na kiyaye amana ga masu ita na hukunci da littafin Allah. Inna Allah kana sami'an basira. Ya ku bayan Allah, ku sani Allah mai ji na ga maganganunku kuma mai lura na ga ayyukanku. Al'amanati kulli ma atmana alaihi al-insan. Mallaci ita kalmar amana jami'i ne, ita amana ta haɗe dukkan abin da ɗan adam an ka amince mai. Wa umira bi qiyam bihi, abin da duk an ka baka umarni da tsayuwa da shi amana na. Amara Allahu al-ibadahu bi ada'iha, Allah ya umarci bayansa ai kamilatu muwaffira, su bayar da amanan nan kammalalla cikakkiyarta, la manqusa, kada su tauye wani abu, wala makhabusa, kada su yaudari wani abu, ka bashe ta yadda take, wala mudawwalatun biha, kada ka tsawaita an sama amana ta kwana 3 da san ranka ka wuce kwana 3 kai kwana 4 ko 5, ka ci amana. Wa yadkhulu fi zalika, yana shiga cikin wannan magana ta amana, amanatu walayati wal amwal, amana ta shugabanci da waliyantaka. Rataya ma gwamna alqur'ani, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan qadar amana dukiya. Wannan surutu ne na da a sa ma qur'ani, da ka a sa ma qur'ani, da a barka tsirara, Da ka yi tsaye da ka karance da ka ce duk ka anshi mulkin al'umma, ka ce ka yi alƙawalin tsara abubuwa guda biyar nasu. Ka yi alƙawalin za ka tsara addininsu, ka yi alƙawalin za ka tsara rayuwarsu, ka yi alƙawalin za ka tsara dukiyarsu, ka yi alƙawalin za ka tsara mutuncinsu, ka yi alƙawalin za ka tsare dangantakarsu. Na shidda, ka yi alƙawalin tsara hankalinsu. Da an baka shugabancin al'umma, da karance da ka karance, waɗanga abubuwa guda shida kayan rantsuwa da su, kuma Allah zai tambaye ka su. Ka sani ko baka sani ba, ka ɗauka ko baka ɗauka ba, domin shi ne aka shugabanci. Duk wanda ka shugabancin al'umma, waɗanga abubuwa da suna aka shugabanci. Gine-gine, hanyoyi, tituna, wannan duk wani abu na bulgatul majalisi, daɗin zama yan akwai yalwa a yi gine-gine. Amma me ya amfanin kayan mana titi ka kashe mu? Me ya amfanin an yi titi an bar mu da yunwa? Me ya amfanin an yi titi amma jininmu na nan ana halaka sauran ayyuka? Idan an gina asibiti, to wa za a ajiye? An ba mutane, an wace mana garuruwa, ba wani amfani. Amma waɗanda abubuwa guda biyar, tsara addinin al'umma, su zamo suna addinin da Allah ya ce, wajibi na kowace gwamnati ta wa mutane shi. Duk shugaban da bai yi ba ya zalunci. Wajibi na kowace gwamnati ta tsare mutane mutuncinsu, kar su bari ana zubar da mutuncin al'umma, a ci mutuncin ka, a yaudare ka, a ci amanar ka, ba abin da za a yi, ko ka yi ƙara ba a kuma wannan ba a ba da amana ba. Wajibi na kowace gwamnati ta tsare mutane jininsu, kada a zubar da shi, kada a kashe su, kada a sare su, kada a musu wulaƙanci. Wajibi na kowace gwamnati ta tsare wannan. Idan ba ta yi ba, ta ci amanar al'umma. Wajibi na kowace gwamnati ta tsare mutane dangantakarsu, kada ta bari a yi zina, a tabu shagu da yawa. A tsare mutane dangantakarsu, kowa ya san hina alfahari da ɗan wane na shi, jinin wane na, ubana wane. Wajibi na kowace gwamnati ta tsare wa mutane dukiyarsu, kada a sace ta, kada a ci ta ba da haƙƙi ba. To wannan in sun yi hakan ga sun ba da amana Allah. Shi na ya ce to ita amana nan ta game amanatul wilayat, amana ta shugabanci na al'umma, wal amwal, da amana ta dukiya da aka baka, wani aje min, wani bani, wani kaima wani, wani riƙe min har wani ya zo, wani kaima wani, wani samin akawun ɗinka, wani aje min abin ga gidanka, wani ga ɗana, duka amana ce. Wal asrar, ya shahi amana ta asiri, zo ka jiyawa ne, ku biyu ku yi magana da kaya, sai ka ɗaga ci ka gane shi can, wai kaza na ce mini, ka ci amana. Da yana son wannan ya jiya da ya haɗi gaba ne, amma kai ya kira ya gaya ma amana, da ya ce ma amana da kai ce amana, duka amana ta baka. Wal ma'amuratin lati la yattali'u alaiha illa Allah, da abubuwan da babu mai leƙo akan sai Allah. Duk abin da aka kullawa da kai da wani, daga kai sai Allah, sai wannan da kuka yi, to amana ta kuka yi, don inda kana son ka sani daga hili da kai. Wa qad zakara al fuqaha, masana su ambata, anna man amanatahu, duk wanda aka amintar da shi ga wata amana, wajaba alaihi hifzuha, ya zan wajibi ya tsara wannan amana da an ka bashi amanan nan. Fi hifzi misliha, ga inda aka ajiye irin wannan amana. An baka kuɗi, akwai wurin da in ka aje kuɗi waɗannan wuri ka ci amanarsu. Akwai wurin da in ka aje an san in sun ɓace to ka yi iyakar naka. An baka ajiye duk ko menene, akwai wurin tsaro ne. Qalu, suka ce, li annahu la yumkinu adaiha illa bi hifziha, bai yiwa ka ba da amana sai ka tsare ta. Kowa aka ce ya tsara amana, sai ya kiyaye amana, ya bashe ta yadda ya kaso, sai da ya tsare ta, tsaranta, sannan ka ba da iko ka bashe ta ga yadda aka baka. Kakannin mu jiya, wani in ka bashi kuɗi a farar leda, in an shekara 10 ko farar ledan nan ba a canzawa, ko mutuwa ya gaza ta sai dai ya ɗauko ta ya ɗora samanta saboda ka kuɗin su wace. Tana nan wannan farar ledan nan, ko canji ba wa kowa ita.
Amma yanzu saboda amana ta yawa, in ka bashi ta yi mana karanci, ka bashi ajiye 10,000, sai shi shagali ne shi dai abin da ya kaso jibi in ka tashi sai kama 10,000. To wannan ya yi dama ya ba su a kima, amma ba su ne ba. Kima ta ba su ba suna ba, dan ba waɗancan na ba. Shi ne malamai ka cewa idan aka baka ajiye 10,000, sai ka ɗauki waɗannan 10,000 ka yi amfani da suwa, daga baya sai ka samu naka ka kawo waɗannan 10,000 ka saka cikin inda aka baka ajiya. Shi kuma wani ɗan gajin zama wanda zunubi bai isa ba, sai ya buɗe wannan inda ka aje kayanka, sai cire waɗannan 10,000. Yanzu wa an kwasa ta. Asali duk wanda ka ba amana amintacce na, idan ya ce abu ya halaka ya halaka, ba a sa shi mi biya. To amma yanzu wannan tasarrufi da ya yi da waɗannan kuɗi ya tashi daga kuɗin da ka bashi ajiya. Waɗanga kuɗin da ya sa ai ba naka ba ne, ba su ne asalin naka ba, don haka sai ya biya su. Amma da lokacin da ka bashi ya saka su inda ya dace a aji, ba sakaci ya yi ba, kuma suna waɗanda ka bashi, ɗangajin zama ya zo ya ɓalla wurin nan ya shiga cire waɗannan 10,000, to iyaka hagaya shari'ar duniya da ta lahira, in dai gaskiya haka babu inda Allah ka bai ka bashi, kuma babu wanda ka bai ka azama sai ka bai annan bashi. Amma waɗancan kan ka ci amana sai ka biya su. Allah ka sauka mana. Wa ila qauliha, inda Allah ke cewa ku bayar da wannan amana ila ahliha, zuwa ga masu ita. Dalalata ala annaha, yana nuna mana cewa ita amana la tudfa'u wa tu'di li ghayril mu'tamin. Ita amana ba a bashe ta sai ga amintacce. Don in za ka ba da amana, Allah ce ila ahliha, akwai ma'abuta amana. Kai ne ka san mutum a zalimi na kuma ka bashi kayanka ajiya, ko ka taɓa bashi ya cinye kuma ka kuma bashi, to baka kai da kanka ka saba ma Allah ga wurin ba da ajiyar. Domin ana ba da amana na ga mi ma'abutan amana. Ma'abuci amana shi aka ba amana. Ba a ba da amana ga wanda ka sani yana cin amana. Ligayar mu'tamin, ba a ba da amana ga wanda bata ce ba. Wa wakilihi bi manzilatihi, wakilin wanda aka ba amana kamar matsayin wanda an ka ba amana na. Ka ba da amana ga wani, shi ko ya wakilta wani ga rikonta ko ga ajiyarta, to yana da matsayi irin shi, don shi ma ya aminta da shi ya bashi. Falauta fa ahali gairi rabbiha, da ka ba da amana ga wanda ba macancancinta ba, lam yakun mu'addiyan laha, sai ya zama bai bashe ta ba. Tun da harin ka hukunci ka yi aiki da abin da Allah bai cika yi ba, don baka ba suwa ga waɗanda Allah ya cika bayar ba. Shi Allah da zai cewa ka ba da amana, cewa ya ka ba suwa ga macancancanta waɗanda adda amana. Yanzu yana daga cikin abin da ka wahal da mu, sai a dawo ana bacin shugaban ƙasa, gwamna, tun da farin kai ka san wani azalimi na ka ba da amana gwamna garai, ta yaya za a son ka ce ka batai? Kai ka fara cin amana. Abinda al'umma suka jahilta, duk ciyaman da ka zaɓa, alkhairi da shari da ya aikata ka da kamashin. Matuƙar ka san shi azalimi, ka zaɓai don wata buƙata taka, don in an ci a baka kwangila, ko don in an ci ai kaza, ko don yanzu ya baka kuɗi, ka sani duk abin da ya aikata duniya na ɓarna, wallahi sai Allah ya baka mashi. Amma in ka san shi amintacce na ƙwarai, sai da ya hau ya canza ga saninka, to wannan ba ka zargi a wajen Allah, ka yi aiki da mi da saninka. To galibi a yau muna sayar da amanan, kuma muna ba da amanar rayukanmu ta gwamna da shugaban ƙasa da sauran waɗanda muka zaɓa, ba ga ma'abuta amana ba. Dukkan amanan mai amana, dukkan adalcin mai adalci, dukkan girman mai girma, duk tsaro ne ga amana. Idan bai da abin baka ya fito takarar gwamna, ba za ka zaɓe, sai ka ce nawa gare, nawa a gare, ba mi wane ya cancanci wanga aiki ba, mun tabbata na yashi ba. To da zaɓen mai unguwa, da zaɓen hakimi, da zaɓen uban ƙasa, da zaɓen basarake emiya, da zaɓen ciyaman da kansila, Har zuwa gwamna, shugaban ƙasa da duk wanda aka zaɓe, wallahi ko danna ƙuri'a tai ga wanda ya san an yi shi ya ci amanar al'umma ta, sai Allah ya mai hisabi. Kuma duk taɓargazar da wannan da ka zaɓa ko ka ba goyon baya yi, wallahi da hannunka ciki, kuma kana da kamishi ga wannan taɓargazar da ya aikata. Ka sani ko baka sani ba, wannan ta rage wajenka, amma dai duk barnar da yau da hannunka ciki. Allah ka shirya da mu. Allah ce wa idza hakamtum bainan nas, idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, ku zan hukunci da adalci. Wa hadha yashmilu hukmun bainahum fil dima, wannan ya game dukkan hukunci tsakanin al'umma na jini. Wani ya zubar da jinin wani, ko ya kalla wani, ko ya kashe wani, ko ya yi wa wani illa, to ku yi hukunci da adalci, a yi sa kai. Akwai yadda Allah ya ce in ka zubar da jini a yi ma. Wal amwal, haka ya shahi yin hukunci ga dukiya. Wani ya zalunci wani, ko ya yaudari wani, ko ya ci amana wani, ku yi hukunci da adalci. Wal a'rab, haka da illin irli da cin mutuncin wani. Qalilun min zalika wa kathirun, shi wannan illin ko dukiyar ko jinin kaɗan ne ko mai yawa ne. Alal qaribi wa ba'idin, wanda yayi zaluncin nan makusancinka ne ko manisancinka ne, ɗan fatin ku ne ko ba ɗan fatin ku ne, ɗan adawa ne, wanda duk yayi aka azalunta, wajibinka na shugaba ka hukunta wanda ya zalunci tsakaninka da Allah. Fajirin walwali, fajiri ne wanda aka zalunta ko na ƙwarai ne, mutumin kirki na wanda aka zalunta, wajibinka na shugaba ka mai adalci. Wal adu, ko maƙiyanka na aka zalunta, wajibinka na kai mai adalci. Mallace wal muradu bil adli allazi amara Allah bihi bil hukm bihi, abin da an yi da adalci, abin da Allah ya umarni da ai hukunci da shi ya, wa huwa ma shara'ahu Allah ala lisani rasulihi, abin da alji shine abin da Allah ya sharɗanta da harshen manzansa, min hududi wal ahkam, na haddodi da hukumce hukumce. Wa hadha yaltazimu ma'rifat al adl, kenan wannan ya farko ya zan wajibi ga duk wanda ka shugabancin al'umma ya san menene adalci. Domin duk galibin da muke zaɓa shugabanninmu ba su ko san adalcin mu. Shi abin da yake na son rai ne, shi gare shi ne adalci. Wani ko ya tanke aljihu tsuntsuntsun bai ci ba bai sha ba, shi ne adalci. Adalci ga komai ya yi komi sauƙi kuma ya yi komi wuya. Don wanda ya adalci zai fito da rayuwa ta yi kwana sarahatan. Sannan za ka iya tahiya gaban ka gaɗi. Wanda bai yi adalci wa tun duniya cikin hirgici yake, saboda duk wanda ka zalunta ko bai ce Allah ya saba, Allah zai isa masa. Sannan wani wallahi bai samu sa'a a kwarkwada sai ya rama. In kun kaɗaita da kai da shi ya wallahi sai ya rama. Kuma dai samu iko a kanka sai ya ce ka taɓa yi min son karai a lokaci kaza, ni ko yanzu sai mi sai na rama. Amma wanda kawwa adalci ko yana ganin ba a yi mai daidai ba, da Allah ya faɗa sai Allah ya gaji da shi. Ko ya ce wallahi ni kamin abin ya faru da kai na hika gane cewa wallahi wani adalci da min, sai Allah ma ya sami son ka saboda ya san kai adalci. Yana da aminci a gobe, ya san in an zaluntai yadda ya kakkarɓi haƙƙi garai kabba wani, shi ko gobe za a kawo, za a sa ga wani a bashi. Allah ta'ala ya samu gani. Amma wanda ya zalunci ya buɗa maka ne ko faɗa da jidali, duk wanda ka taushe wani, ka bashi haƙƙin wani, to shi kai ne gobe da kaya, saboda yana kallon gobe idan ta faru garai shi za a taushe shi ma a miƙa ma wani. Allah ta'ala ya samu gani. To Allah ya umarce mu li ya hukumu bihi, mi hukumci da adalci. Walamma kana hadhihi al-awamir hasana adila, yayin da ya zama waɗannan hukumce hukumce na Allah da ya umarce mu kyakkyawa, su ne magana, su ne adalci. Qala ce inna Allah ni'ma ma ya'idhukum bihi, Allah ma dalla da wannan wa'azin da Allah yake mana gargaɗi da shi, yana gaya mana mu yi gaskiya, mu yi adalci, mu tsaye da abin da Allah kaso. Kuma inna Allah kana sami'an basira, Allah ya kasance mai ji magani. Wa hadha madhun min Allah awamirahu, Li awamirihi, wannan yabo ne ga Allah ga umarce umarce wa nawahi da hane-hanensa, lishtimaliha ala masalih daraini, duniyar mu da lahirar mu. Da kayi aiki da abin da Allah ya ce, duniya ta yi kyau, lahira ta yi kyau. Wa daf'il madarihima, kuma hukumar aiki da shari'a Allah tu kuɗe makai kana cutar duniya da lahira. Li'anna shari'aha sami'un basir, don mai shar'anta dokar Allah shine wanda ka ji ka gani, allazi la yakhafa alayka al-khafiya, wanda yan abu bai boyuwa gare, wa ya alamu masalih al-ibadi, ya san menene ka gyara bayansa, ma la ya alamuna, abin da su sani ba. Allah ta'ala ka ba mu ikon ganewa. Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Allah tabaraka wa ta'ala yake kira ga masu imani domin aza su ga mafi girman ayyukan alkhairai wanda zai sa masu arzikin duniya da lahira, shine wa Allah da'a kai tsaye da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah yake kira ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku taron masu imani, adiqullaha, ku yi wa Allah da'a ga dukkan abin da ya umarce ku ko ya hane ku. Babu zaɓi, babu tunani, babu ra'ayi, babu haka na ga dama, ko ya dace da son raina ko ya dace da gidanmu. Da an ce Allah ya ba da umarni ga mai imani, wajibi na ya miƙa wuya ya bi umarnin da Allah ya bashi, wa rasulu, kuma ku yi da'a ga abin da manzon Allah ya ba da umarni a kai ne, wa adi'ur rasula. Sai Allah ce wa ulil amri minkum, da shugabanninku na addini. Waɗannan ulil amri malamai su yi saɓani, su wane ulil amri? Suka ce malaman addinin, masana addini. Domin Allah da yana magana ya ce wa da akan jihadi, sai ya ce wa a tsayar da wasu gida waɗanda za su bincike ga al'amarin addininku. Da ya kawo, sai kawo ulil amri, su ne masana addinin musulunci. Wasu ka ce a jagororinku na shugabanci. Ila ayi halin, wannan fasara tana ɗauka kowane biyu, domin al'amarin shugabancin al'umma, al'umma gabaki ɗaya ba ta tahiwa da addininta da rayuwarta idan babu shugabanci da za a gare. Tsarin duniyarsu zai rushe idan babu shugaban da ka ba su umarni a mai da'a. Tsarin addininsu zai lalace, shi ma ya rushe idan babu da'a ga shugabanni. Dole sai an samu da'a ga wannan. Shi ma bai yiwuwa a ce an yi addini babu masana. Sai da masana na za a bauta ma Allah, don su suka karanta suka san menene Allah ya ce ayi ko menene annabi ya ce ayi. A nan kuma sai Allah ce wa adi'ullaha, adi'ullaha wa adi'ur rasula. Amma da ya zo ga ulul amri sai ce wa ulul amri minkum, bai ce wa adi'ul ulul amri minkum ba. Saboda da'a ga Allah da annabi mutlaqata ba ta da kaidi, ba ta da iyaka, ba ta da limit. Amma da'a ga dukkan wani wanda ba Allah da annabi ba tana da iyaka, in amur bil ma'ruf, in yayi oro da alheri. Amma lokacin da shugaba yayi umarni da saban Allah, to ba la sam'a wala da'a, ba aji ba da'a. In shugaba ce ka sha giya ko ka yi zina ko ka yi wani aikin banza ko wani saban Allah ko wata yaudara ko wata cin amana, nan ba da'a. La da'atu li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq, ba da'a ga wanda halatta ta an kai don ka saba wa mahalicci Allah. Ga kowa ba awa da'a don a saba ma Allah. Na biyu, shi da'a ga shugabannin addini Ƙarƙashi take ƙarƙashin da'a ga annabi, don annabi shiya duk abin da annabi ya baka umarni, abin da Allah ya bada umarni, abin da Allah ka so kai. Amma shi shugaba na addini yana iya basuwa ga abin da a son rai, amma annabi babu son rai gare shi. To shi ma da'a ga shugabanni suka ce ya kasu kashi biyu. Akwai umarnin da shugaba zai basuwa ko malami zai basuwa, shi wannan umarni da'a gare kai tsaye ne. Yanzu shugaba ce ku yi sallah, kowa ya tahi a taimaka masallaci an kira sallah. To ai dama wanga umarni nashi ne na Allah na jidida. To wannan umarni ana wa shugaba da'a babu ko tunani, saboda ba nashi umarni na yake ba, yana tajdidin umarnin wa Allah da annabi. Duk abin da ya shahi Allah ya ce a yi shi, annabi ya ce a yi shi, shugaba ko malami ya ce a yi, to wannan yana jaddada ɗaya maganar Allah da annabi ne, don haka wannan wajibi ne a yi masa da'a. To akwai abin da aka wa shugaba da'a ba don aya Allah ba, ba don hadisi ba. Shugaba yake cewa gobe akwai wani abin da za a yi, kowa ya tsaya gida ne a tattance saboda ana son a yi kaza, ko irin ƙuri'a ga aka ce kowa ya tsaya a ba da ƙuri'a, ko kuma a ba katin ɗan ƙasa, ko ai kaza wanda maslaha ta duniyar ku. To nan wajibi na ai mai da'a, ba magana kawo aya. Kawo mana aya inda Allah ce ai mana da'a kuma yau za a muna a rijistar ɗan ƙasa ko zama kaza ko zama kaza. Nan ba magana aya, umarnin Allah ya ce a yi mai da'a. Nan bai yi umarni ga saɓon Allah ba, ya yi umarni na ga wata maslaha ta duniyar ku. To wajibi na shi na a mai da'a, ba aya ta ba hadisi na ba, kuma umarnin shi ne. Saboda in kamar na ambata, in babu shugabanci masalihar al'umma zai rushe. Da babu shugabanci kace kowa ya zama shugaban kai ne, ba ka da shugaba kai, to ka zan khawarij mai wa shugabannin musulunci tawaye, waɗanda suka farawa annabi tawaye, kai ne magadinsu a duniya. To duk lokacin da al'umma suka san ba su da shugaba, to sun zamo wace da kisansu da yanka su bai da wuya. Saboda bi tsara al'umma da tsara yanayinta ba hi in babu shugabanci. Shi ko shugaba ƙarhi ne bai tahiwa idan ba a mai da'a. Duk yadda shugaban ƙasa ko gwamnati da fawa aka ce mai cikin iko ya ce kowa ya bijire gobe ce ba ya zuwa ake ai zanga-zanga, kihe gwamnatin ga kayan azur ta yi ta tawaye, ya ce ai an yi, yan sanda sun gida a sojoji sun gida a sai mi sai gwamnati ta tsaya. Yau haka dole na awa shugaba da'a ga abin da an maslahar duniya matuƙar bai saba ba Qur'ani da hadisi ba. Wannan maslaha ta duniyar Allah ya sa mu gani. Amma inda shugaba ya bayar da umarni ga sabon Allah, to shi kan bayani ya gabata, babu da'a gare. Fa in tanaza'atun fi shay'in, idan kuka jaya ga wani al'amari na addini ko na rayuwarku, halak ko haramu, wannan ya ce ana yi, wannan ya ce ba a yi, to ba ce ku ce da gardama da ta da joji za a yi ba. Faraduhu ila Allah wa rasuli, kuma yarda maganar a littafin Allah da manzo. A da annabi na raye sannan Qur'ani yana sauka. A yanzu annabi baya raye, amma al'ummar magabata, sahabban annabi da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, sun bi dare da rana, sun ratsa karkara da dawa, suka tafi daji da ƙauye, suka birane, suka tattaro mana maganganun manzon Allah, suka yi littafi kundi suka aje. A koma a littafin Allah da sunan manzon Allah a gano wannan magana menene annabi ya ce, mi Allah ya ce. Duk rigimar da kaga muna fama da ita, ya halitta ko bai halitta ba, san rai ɗaya na ka cin mu. Minti 2 an ƙara duk muƙabalar duniya da za a yi idan ana yin ta da tsoron Allah. To matsakar za a muƙabala da in kashe ka, za ni na yi muƙabala zan kada wani, kai ma za ka zo don ka kayar da ni, to ba muƙabala za a yi ba, Gardamomi za a yi a wace, kuma ba maslaha ka son a yi ba. Don ni yanzu ban yadda a ce an kashe ni, kamar yadda kai ma ba ka yadda a ce mi an kashe ka, almajiranka ba su da a ce an kashe ka, haka almajirai na za a rigima a wace. Amma za mu je mu tattauna da wani don mu fitar da menene asawa ba da fahimta ta tashi. Idan za a hidda sawaba ba don kaye ba, da zarar ka ce zan kada wani, to kaga an ta haifi dan mai hidda sawaba. Ai ba dole magana ka ita ce a daidai, kamar yadda ba dole fahimta ta ita a daidai. Amma idan muka zo da tattaunawa za mu yi mu fitar da sawaba, da ni da kai za ka zo da sarahatan, ni ma zo sarahatan. Amma akwai ƙa'idodin malamai. Duk abin da za ka faɗa, kawo nassin ƙur'ani. Duk abin da zan faɗa in kawo nassin ƙur'ani. Idan ayoyin ka kawo ra'ayinka da aya, ni kawo ra'ayina da aya, sai kowa ya bi son rainai, to ba a fasara aya da ruwan ra'ayinka, kamar yadda ba a fasara wannan aya da ruwan ra'ayina. Sai a koma menene manzon Allah ya faɗa akan ayar ga. Da taka aya da tau aya, wace ta dace da maganar da annabi ya faɗa, kuma daidai ga abin da muka magana akai ne. Don bai yi wa duk duniyar musulunci an shekara ana bauta Allah shekara 1400, duk ba a gane aya gaba, a fahimci aya gaba sai yanzu gare mu. Yumkin bai yiwa. Idan ya gagara ba gane aya ba, ba gane ba magana sahabai, ba a samu ba, hadisi bai ta karara ba, ko ba gano shi ko ban gano shi ba, sai mu koma magana sahabban annabi. In tabuwaya tabi'ina, in tabuwaya tabi'i tabi'ina. Duk fahimtar ta wuce waɗanga matakai uku zuwa huɗu wadda ba a samo ta ba, to fahimtar nan wallahi ba musulunci ta ba. Don duk abin da addini nan na aka yi rigima aka tabbata shi. Duk wani abin da ya zo daga baya, wannan ba addini ba, na sha labarin shi ne. Duk wani malamin da kaji an ce wani ƙari ina ya san ƙur'ani, tun wannan lokaci aka fitar duk ƙira'o'in da za a yi akwai na duniya na musulunci, ba daga baya na an ka samu wasu ba ƙira'a ba. Duk wani ilimin tafsiri da za a yi, tun wannan duniya aka fitar da tafsirin ƙur'ani, wadda duniyar tafsiri ta yi da shi da kowane tafsiri. Duk wani ilimin da za ka kawo wa na addini, na fiƙihu, na fahimta ko hadisi, a wannan duniya ita ce ta hitar da waɗannan iluma na yanzu iyaka biya sun kai. Allah ta'ala ya samu gani. In ji ba lokaci ba. Faraduhu ila Allah wa rasuli. Amma Allah ya ce in sharaɗi in kuntum tu'minuna billahi wa yawmil akhir. Sharaɗin mai yadda magana ga Allah da annabi in aka yi jayayya, idan an yi imani da Allah da manzo da yinin ƙarshe. Mai imani shine magana ka ci ne a ce to mi Allah ya ce ko annabi ya ce. Shi mara imani yana buɗe magana kakanai, ko abin da ya gada, ko abin da ya kaso, ko abin da ya ga dama, ko abin da an kace mai, ko abin da wani ya tsinto ga wani. Amma mai imani Allah da annabi yake cewa mi suka ce. Zalika khairun. Mai da magana ga Allah da annabi shine mafi alkhairi, kuma wa hasan ta'wila shine mafi kyawun fasara. Lokacin muna sa mu yi sharhin ga
Minti 10.
Tara ko? Thumma amara ta'ala, sannan Allah ya umarni bi da'ati da ya mai da'a, wa da'ati rasuli da'a ga manzansa, wa zalika bi tisali amrihuma, wannan kuma da riko da umarnin Allah da annabi, alwajibun wal mustahabbun, umarnin nan na wajibi ne kuma mustahabbi ne, wajtinabun nahyihima da sun ta hanan Allah da annabi. Amara bi da'atil ulil amri, haka Allah ya umarni da yin da'a ga shugabanni, wahmun wulatul nas su ne jagororin mutane, min umara'i shugabanni masu mulki, wal hukam da alƙalai masu hukunci, wal mufti da masu fatawa. Fa innahu la yastaqimu lin nasi amru dinihim wa dunyahum.
Al'amarin addinin al'umma bai tsayuwa da daidaita da duniyarsu illa bi da'atihim, sai da da'a ga shugabanni, wan qiyad lahum, da da'a ga su. Da'atullahi ragabatun fi ma indahu, da'a ga Allah don kana kwaɗan abin da a wajen Allah. Walakin bi shartin Allah ya amaru bi ma'asiyatillahi, kada ya zan shugabannin nan sun yi muku umarni da sabon Allah, nan na aka ce kakwai musu da'a. Fa in umiru bi zalika, idan shugaba yayi umarni da da'a ga sabon Allah, fala da'atu lil makhluqi fi ma'asiyatil khaliqi, babu da'a ga wanda an ka halitta da sa mahalici. Wala Allah hadha huwa sirru fi hasfil fi'li, mallace yana yi wa shi ke a cikin sirrin da ya shaye fi'ili da ce adi'ullah wa adi'u rasuli, sai ce wa uli amri, bai ce wa adi'u uli amri ba. Inda amri bi da'atihim, lokacin da ya umarni ga da'a ga shugabanni, wa zakara ma da'atul rasuli, amma ya ambatai a wajen da'a ga manzo. Fa innar rasula, dan ko manzo, la ya amuru illa bi da'atillah, bai taɓa umarni sai da da'a ga Allah. Wa man yudihi faqad ada Allah, dukkan wanda yawa annabi da'a yawa Allah da'a. Wa amma ulul amri, amma shugabanni na malamai ne ko shugabannin mulki, fa shaddul amru bi da'atihim, sharadin yi musu da'a Allah ya kunu ma'asiya, kada ya zama sabon Allah ne. Su ma'amara bi raddin kulli ma tanaza'u nasu fihi, sannan Allah ya yi umarni da mai da dukkan abin da suka yi jaya kai ne min usulul dini, wannan abin na asali na addini irin tauhidi wa furu'ihi, ko furu'a ne na fahimta, a mai da shi ilallahi wa rasuli, zuwa ga Allah da manzo, ai ila kitabillahi wa sunnati rasulihi, zuwa ga littafin Allah sunan manzon Allah. Fa inna fihima faslun fi jami'il masail al khilafiyya, a littafin Allah da sunan manzon Allah nan adda fayyacewa da daidaicewa ga dukkan abin da aka saɓani, in ma bisa rihihi ma ko ganin an buɗe ma hukunci bayyane ga mai gaskiya a bayyane, au umumihima, ko kuma ai magana a dunkule, au ima'an, ko ai ma nuni ga inda magana take, au tambihin, ko faɗakar da kai, au mafhuman, ko mafhumi. Shi kuma mafhumi akwai abu ya kai guda 11 ga malaman usul fiqh wanda za a fahimtar magana waga mafhumi ɗinta me yake nuni akai dai, au umumin, ko kuma ya zama umumin magana ma'anar qiyasin alama ashbaha, yadda yana ɗaukar ma'ana ta wani qiyasi ga abin da ya kama da shi ya amma magana ba ta zo a nassin Qur'ani ba ko hadisi, amma irin wannan magana taka ta yi daidai da wata matsala da ta faru a zamanin manzon Allah. Idan mun ɗauke ta da siffarta da kamanninta da waƙiyata daidai suke daga manzon abin da faru ga manzon Allah. To wannan matsala ta faru lokacin manzon Allah irin waga mai kama da juna, mi annabi ya ce? In ya samu ta yes, ta tabbata na nan ya sa taka. In ya samu ta mi no, tana nan cikin nuku har abada. Allah ya sa mu gane. Li'anna alkitab Allah, domin littafin Allah, wa sunnat rasuli, sunnan manzon Allah, alaihi malbina'ud dini, gare su na aka gina addini. Malaman usul suna cewa humal usulani asalani fi tashri'il islam, littafin Allah da sunnan manzon Allah su ne asali tushe biyu wajen gina musulunci. Ba yiwuwa ka ce za ka addinin gaba ƙur'ani, kamar yadda ba ka yiwuwa ka yi addinin ga da ƙur'ani babu sunan manzon Allah. Ba addinin musulunci za ka yi ba, kana wani addini na daban. Addinin musulunci ba su haɗuwa sai da ƙur'ani da sunan manzon Allah. Wanda ya ce yana addini musulunci amma da ƙur'ani, addinin su ba musulunci ba ne, wani addini na yake na daban amma ba musulunci ba. Allah ta'ala ya sa mu gane. Wala yastaqimu al-imanu illa bihima, imanin al'umma bai tsayuwa sai da qur'anin Allah sunan manzon Allah. Faradu ilaihi ma shartun fil iman, mai da magana in aka jayayya a gare su shine sharadi ga imani. ولهذا قال, don haka Allah ce in kuntum tu'minuna billahi wa yawmil akhir, da sharadin mai da magana ga Allah da annabi idan kun yi imani da Allah da yinin ƙarshe. Fadalla zalika ala anna man lam yurid ilaihi ma, wannan yana gwada mana dukkan wanda aka jayayya bai iya mai da magana ga Qur'ani da hadisi fi masailin niza, ga duk wani matsaloli na jayayya, falaysa mu'minul haqiqa, ba mai imani na haqiqanin magana. To menene wuya ga mai imani? Ka ce abu ya halitta, da ce kawo mun aya ko hadisi, ko kawo mun na ce ya halitta, ce kawo mun aya ko hadisi, sai ka tsaya kana kama kama.
Ina na mai imani an mashayar da ya kamata ya sha ruwa ta wannan addini da wannan imani nasa a Ƙur'ani da hadisi. Duk mashayar da ka sha ba Ƙur'ani da hadisi ba, gurɓata ta mashayata, wallahi ma mai kashin kata in baka yi aniya ba, ka sha ruwan ba ko bohol ba ka sha, wai masu ta baka cewa wallahi kwatami ka sha. A shari'a Allah kan mashayarta ta gaskiya, in ana son addinin Allah, shine Qur'ani, sunan manzon Allah. Bal mu'minin bidagut, duk wanda kaga ana ce mai a zo a littafin Allah da sunan manzon Allah bai so, mai imanin dagutu na, ba imani yake da Allah ba. Kama zakara fi ayatul ba'daha, kamar yadda Allah zai ambata mana aya bayan wannan, zalika raddu, wannan komai da magana, ila Allah wa rasulihi, zuwa ga Allah da manzo, khairun, shine mafi alkhairi, wa ahsan tawila, kuma shine mai kyakkyawan fasara. Fa innal hukm Allah wa rasulihi, hukumcin da Allah ya yi da manzonsa, ahsanul ahkam wa adalaha, shine mafi kyawun hukunci kuma shine mafi adalcin hukunci. Wa aslahu halin nasi, shine mafi kyawun hukuncin da kamar maslaha ga mutane. Babu hukuncin da zai gyara al'umma, shi daidaita su, ya haɗa kansu, shi mai da su tsintsiya maɗarmin ɗaya, sai hukuncin da a cikin Qur'ani da hadisi. Kowa ka bari ka ce za ka bi wani malami, to shi ma wani na nahi malami. Shi sa wai ba haushe ka cewa mene gardamar gwaiwa a jaya wanda ko in ka ji ana magana gwaiwa gare, to ai ba ta da magana a diba wannan. To in ana maganar musulunci, menene rikici da jayayya a musulmi? Duk musulmi, ko da ɗan shalishin musulunci na irin ɗan ƙalaƙato da ɗan shi'a, ya yi da ƙur'ani littafin shi ne, ko bai da ba? Duk musulmi ya yarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon shi ne, ko ba ka ba? Duk musulmi ya yarda da hadisan manzon Allah, sai da ɗan ƙalaƙato ko ɗan ƙalaƙato, don ba addinin musulunci na haka ba, addinin hauka na haka na yahudanci. To shi yanzu nan yana nan yana tafsiri, yana fasara muku Qur'ani da ra'ayi ne da fahimta ta yi, ko ra'ayi ne da fahimta ta yi su ne abin da a daidai. Amma shi Annabi har ya rayu shekara 23 a Ƙur'ani ɗaya gaya mutane bai da fahimta cikinta. Ya yi Annabi ganewa, ya yi Annabi fahimta, ya yi Annabi koya ma ɗalibai shi. Amma Annabi har ya ƙare rayuwa ta yi bai ce ma Annabi hasabai ko ba, a ƙur'anin ɗaya aji musu ta yi. To idan ko musulmi ya yarda da Ƙur'ani shine littafin Allah da Allah ya saukar abota mai da shi, ya Annabi Muhammad shine manzon Allah da Allah ya aiko a yi aikin shi, ya menene jidalin ka? Ni na yarda manzon Allah, ka da manzon Allah, amma ina da shakka da shehinka, kana da shakka da malamina. Aje shehinka yan aje malamina, mu koma mu wanda muka da shi gaba ɗai. Wane ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai jidali? Duk musulmi in ba ɗan shi'a na ba ya yi da sabon manzon Allah. To tun da ka da sabon manzon Allah, ni na da sabon manzon Allah, aje na ka shehwane, aje na shehwane, mu dawo ga sahabban manzon Allah. Za a jaya to amma saboda babu gaskiya aka so ba, da kuma Allah ya kawo cewa wannan al'umma Annabi ya faɗa ya ce za ta kasu kashi 73, kuma duk kashi 72 'yan wutan nan. Alƙawalin Annabi ko da ya faɗa sai ya cika. Da haka sai aka bar mu ta yawon rai. Kana jan hadisin manzon Allah a gabanka, amma ra'ayinka ba cikin hadisi yake ba. A magana a ta lahira, billahi la ilaha ta ɓaci nan na aka gyara. Duk ka je lahira ba a gyara ba, an riga an ƙare. Allah ta'ala ya sa mu gane abin da kuɗi sawaba, Allah ka ba mu lada a kai, kurakuri Allah shi gafarta mana, bukatu mu da manya Allah shi biya muna, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka. Yan umu da ba su da lahiya gida da asibiti Allah ka ba su lahiya. Malam Salisu da Malam Abdullahi Bala da Malam Dauran da Malam Abdullahi Yabo da Baba ya Bakanike da Baba Su Waziri Malam Usman